Rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. A takaitaccen bayani ko fassara ta hudubar da aka gabatar da ba a samu yi ba kafin sallah. Yan uwa musulmi, kamar da muka ji imam ya yi bayani, Allah saka mashi da alkhairi, Allah ya karɓi kuma ibadodinmu. Wannan hudubar ta yau ta yi tsokaci game da a faɗar Allah maɗaukakin sarki cewa ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nasu wal hijara alaiha mala'ikatun gilazun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Ya ku wanda kuka yi imani da Allah maɗaukakin sarki, ya ku musulmai na gari, a ku tsayar da ku nisantar da kanku da kuma iyalinku daga wuta. Wannan wutar wata makekiyar wuta ce wadda a kanta akwai mala'iku masu girma, masu girma, masu tsanani, kuma ba su tsaba ma Allah game da abin da Allah ya umarce su da shi. Wannan tseda mutum ya tseda iyalin shi, ya tsirar da iyalin shi da kan shi daga wuta, shine ta biyayya ga Allah maɗaukakin sarki ga abin da Allah ya umarci mutum da kuma nisantar da abin da Allah ya hane mutum. Allah maɗaukakin sarki ya gaya mana ta harshen manzonsa sallallahu alaihi wasallam cewa dukkan ku masu kiyo ne, kuma za a tambaye ku abin da aka ba ku kiyo. Don haka wannan amana ta yara da Allah ya bamu, Allah zai tambaye mu duk abubuwan da suke yi na fitarsu da shigarsu da cinsu da shansu, duk abin da ka kawo musu na halat Allah ya sani, duka Allah zai tambaye ka. Don haka wannan aya wadda take abin nan ba ƙaramin aya ba ce, ba ƙaramin abubuwa ta yi bayani a kai ba. Don haka jama'a, ko da yaushe wannan amana da Allah aza muna mai ƙoƙari mu kiyaye ta. Fatar Allah.